Inda gwamnatin ƙasar ce ta gayyaci jakadan Algeria a ƙasar domin nuna bacin ranta kan matakin da Algeria ke ɗauka na farautar 'yanci rani 'yan Nijar da wulaƙanta su da kuma ƙwace musu kadarori kafin koro su zuwa Nijar ɗin. Kazalika, gwamnatin ta Nijar ta nuna rashin jin daɗinta kan yadda hukumomin Algeria ke bankaɗo 'yanci rani na sauran ƙasashen Afirka baƙar fata zuwa cikin Nijar ba tare da kiyaye haƙƙin ɗan adam ba. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A magewaya suka tarda ni, ina tsugunne, suka tsada ni, suka ce mun addini darham. Na ce musu walu babu darham. Kawai suka kama ni, suka sunce mun zane, suka ga 200 ta suka sunce mun, suka amshe ta. Wallahi a kawo mana ɗauki, suka mammare ni, suka mammare ni, yanzu haka gani nan ma banni da lahiya.
Wata 'yan Nijar da ke zaman Tamanrasset kenan tana kokawa da halin da suke rayuwa ciki ta dalilin matakin da hukumomin Algeria suka ɗauka na korar 'yan ƙasashen kudu da hamada Sahara da ke zamne ba kan ka'ida ba. Hakan ne ma dai ya fusata hukumomin ƙasar ta Nijar har suka gayyato jakadar Algeria a Nijar don jin ba'asi. Mataimakin babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da haɗin gwiwa da 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje ne, Umar Ibrahim Sidi, da sunan gwamnatin Nijar kin ya saurari jakadan ƙasar ta Algeria a Nijar. A yayin wannan zama, majami'in diflomasiyyar na Algeria ya sanar da hukumar ƙasar ta Nijar cewa a 'yan kwanakin nan ƙasarsa ta ƙara ƙaimi wajen mayar da 'yan ciranin da ke kudu da hamada Sahara da ke zaune cikin wani yanayi na rashin ka'ida a ƙasar ta Algeria. Hakika ana gudanar da sintiri na 'yan sanda, in ji shi, da yawa akai-akai a wasu unguwannin birnin Tamanrasset inda 'yan ƙasashe da dama na kudu da hamada Sahara ke zaune, cikin har da 'yan Nijar masu yawa, kamar yadda aka nuna batun da 'yan Nijar kin mazauna can suka tabbatar, suna cewa.
Halin da muke ciki nan Tamanrasset gaskiya hali ne na ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya kamun da muke fuskanta yanzu mu 'yan Nijar, ko in ce baka fata, gaskiya to ya sha bamban da kamun da aka yi mana da, saboda kamun da ake mana yanzu ana bi gida-gida ne, kana kwance kai da iyalinka sai a zo a tarda ku duka a kame ku. Bayan an kame ku, dukkan wani abu da kan mallaka, in dai wani abu na kirki ne kan mallaka duniya, to ba a bar maka shi. To gaskiya muna buƙatar doki na gaugawa.
Wallahi muna cikin wani mawuyacin hali, ko ba gaskiya ba, saboda dai sai mun yi sallah mun kwanta, su tarra mu cikin gidaje, suna kishi, suna karawa, suna kashe mu kaya, ko da lahiya ko ba lahiya, ko ma ce da ciki, su samu ciki su ta kishi, ana aman jini, suna kaririyawa. Wallahi har kashewa ma, dan jiya kaso busashe inda ake yanka sun je sun tarra mutane, sun toya musu kirgina, kuma har sun kashe mutum biyu, mutum guda ya jikita.
Mataimakin babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ya bayyana wa jakadan ƙasar Algeria a hukumance cewa gwamnati da hukumomin Nijar ba za su taɓa amincewa da yadda jami'an tsaron ƙasar ta Algeria ke amfani da ƙarfin da ya wuce kima ba wajen tayar da hankalin 'yan Nijar kin mazauna Tamanrasset. Umar Ibrahim Sidi ya buƙaci jami'in diflomasiyya na Algeria da ya shiga tsakani da mahukuntan ƙasarsa domin aikin mayar da baƙin haure da ke kudu da hamada Sahara da gwamnatin ta yanke shawarar yi ta yi shi cikin mutunta 'yan ƙasar ta Nijar da kuma kare dukiyoyinsu. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Jamhuriyar Nijar.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ƴan uwa, kowa da kowa dai ya ji wannan rahoto wanda yake gashi nan BBC ce ta yi shi akan waɗanda ƙaddara da ibtila'i na rayuwa, waɗansu rashin tsaro, waɗansu abin da za a ci yunwa ya sa dole sun bar inda suke. Abin takaicin shine musamman ma yadda muke jin mata wanda yake suna da gata, suna da sutura, suna da mutunci, Allah ne kuma ya musu wannan, suke shiga cikin wannan hali, shine abin bakin ciki. To shi yasa duk lokacin da mace za ta yi tafiya mai nisa tana buƙatar kusancinta. Duk lokacin da aka ce mace ta tafi bisa doka ko da wani na kusa da ita, wallahi babu yadda za a yi ya ga ana cin mutuncin jininsa, ‘yar uwarsa, wallahi ya iya daurewa wannan al'amarin, ko ita wace ce. Waɗansu suna zaune bisa doka da oda, waɗansu kuma suna zaune ba bisa doka ba. Yanzu kuma duniya kowa yana buƙatar tsaro, kowa yana buƙatar ya san waye a ƙasarsa. An wuce wancan lokacin na zaman haka nan. Kowa yana buƙatar ya san waye ya zo, daga ina ya zo, waye shi, me yake yi. Shawarar da muke ba ku mata, don Allah, duk da za ta yi tafiya, ta yi tafiya bisa tsari na musulunci ko bisa tsari na doka, dokar ƙasar da za ta je da inda za ta bari. Yawanci wanda wannan abu ya shafa 'yan Afirka ne, kuma su ma Algeria 'yan Afirka ne, ma saboda su sun tsaya sun bi doka da oda, sun wa 'yan ƙasarsa adalci, shi yasa suke kyamatar mu. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun ga wannan bawan Allah? Wallahi zaɓi ne na Allah. Dama mu muke addu'a muna cewa Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Allah na cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Cani ban zaɓe shi ba, baka zaɓe shi ba, babu wanda ya zaɓe shi. Wallahi shine zaɓi mafi alkhairi, shine Allah subhanahu wata'ala, domin Allah shi ya zaɓo shi. Ni a ganina Abdurrahman Tchiani ya yi abin da Diori Hamani bai yi ba, Usainu Kunce bai yi ba, Ali Shebu bai yi ba, Mamman Usman bai yi ba, Ibrahim Ba'are Mai Nasara bai yi ba, Dauda Malam Wanke bai yi ba, Tanja Mamadu Baba Tsoho Allah ji kansa da rahama bai yi ba, Salihu Jibbo bai yi ba, Muhammad Isuhu bai yi ba, hatta da Bazoum Muhammad bai yi ba, sai wannan bawan Allah. A bara daidai wannan lokaci idan ka fito ka ce nan da wata 11 Faransa da Amurka da Jamus da ƙungiyar AU za su tattare nasu ya nasu su bar jamhuriyar Nijar, kuma ƙasar Rasha za ta shigo ta zamna daren dam, wallahi ko masana sa ce ma abin da kamar wuya. Bawan Allah cikin ƙanƙanin lokaci yanzu ku duba inda ta kai. Domin da aka koro su da ƙasar Mali suka tattare nasu ya nasu gabaki ɗaya, kai ka ce ƙasarsu za su tafi ta gado, amma sai suka tattaro ya nasu ya nasu suka zo suka haɗu da 'yan uwansu da ke jibge a nan jamhuriyar Nijar, suka zo suka haɗe suka tare. A lokacin har an yi zanga-zanga, 'yan ƙasa suka tashi suka ce ba su yadda ba. A nan ne na ga cin danko har da suka za. Ita ƙasar Faransa har da jirginta wajen tarwatsa masu zanga-zanga. Jami'an tsaro na jamhuriyar Nijar akan tarewar sojojin ƙasashen waje a jamhuriyar Nijar. Amma Abdulrahman Tchiani duk wannan nasara ko ɗan kaza ba a kashe ba. A duk wannan juyin juyi halin ɗan kaza har yau ba wanda ya kashe. Cani Allah saka ma da alkhairi. Kuma abu na ƙarshe, ku yi nazarin wannan bawan Allah, wallahi duk abin da zai faɗi ko cikin ɓacin rai ne yana faɗar alkhairi. Kullum maganganunsa alkhairi yake fita daga bakinsa. Dama duk inda aka yi shugaba akwai masu son shi, akwai wanda ba sa son shi. A yanzu ba maganar Cani ba ce, ba maganar Bazoum ba ce, magana ake ta jamhuriyar Nijar. Me za ka mata? Wace gudunmuwa za ka bata? Tana neman kariya, wace kariya za ka bata? Shine abin da ake buƙata. Majalisar Ceton Ƙasa, General Abdulrahman Tchiani, sami'ina wa ta'ana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.